Zuwa ga gwamnan Kano da kuma gwamnan Katsina dangane da wani ɗan bindiga da yake ta'addanci a Katsina, kuma a yanzu yake barazanar shigowa garin Kano. Wannan ɗan bindigar ba wani bane, shine wani wanda ake gaya masa Kacalla Maha. Wannan ɗan bindiga, ina da tambayoyi guda huɗu. Waɗannan tambayoyin zan miƙa su ne ga, ko zan yi su ne ga jami'an tsaro da kuma gwamnatin jihar Katsina, ga gwamnatin tarayya baki ɗaya. Tambaya ta ta farko kan wannan mahaɗin: shin wannan Kacalla Mahaɗin ba shine ya sace Janar Rabe ba? Idan shine ya sace shi, tambaya ta biyu, ba shine ya kashe shi ba? Ba a hannunsa ya mutu ba? Tambaya ta uku, ba shine aka ce mana jami'an tsaro sun je sun fafata faɗa da shi, sun kwato matar shi janar ɗin a hannun shi wannan mahaɗin ba? Tambaya ta ta huɗu, wannan mahaɗin ba shine yake cewa 'yan kwanakin nan zai kai hari garin Kano ba? Wannan dalilin shi yasa na ce wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa ce zuwa ga gwamnan Kano ga kuma gwamnan Katsina. Sannan tambaya ta biyar, gwamnan Kano da gwamnan Katsina sun ji saƙon Maha ga mutanen Kano? Sannan gwamnan Katsina ya ji saƙon Maha da cewa zai kai hari daga garinsa na Katsina? Idan sun ji, tambaya ta shida, wane irin mataki suke ɗauka kansa? Duk da ban ce wai su fito su bayyana ba, za su ce ba mu isa ba, amma ya kamata mu gani a ƙasa irin matakan da suke ɗauka akan shi wannan ɗan ta'addan da ya ce zai kai hari ga mutanen Kano. Sannan zai zama abin mamaki, zai zama abin kaico, abin kunya ga gwamnatin tarayya, abin kunya ga gwamnatin jiha, abin kunya ga jami'an tsaron da suka ce sun je sun fafata yin faɗa da shi wannan Kacalla Mahaɗin. Kar jama'a su manta, shi fa wannan Kacalla Mahaɗin fa ba fa wai shine Bello Turji ba, ba shine Ado Aleru ba, ba shine Dogo Gide ba. Wannan duka ba shine waɗannan manya-manyan 'yan ta'addan da ake buga su a jarida cewa sun addabi arewa maso yamma da wani yanki na arewacin Najeriya ba. Amma yau a wayi gari a ce wannan Kacalla Mahaɗin shine yayi wannan gagarar, yayi wannan gawurtar, har yake aika da wannan saƙon. Shi yasa lokacin da aka ce an kwato matar janar ɗin nan a hannun wannan mahaɗin, na ce to ni ina da tambaya: shin sojojin da suka ce ko jami'an tsaron da suka ce sun kwato wannan matar janar ɗin nan hannun Maha, kwato ta suka yi ko rarrashin sa aka yi ba da ita? Wato abubuwan da wannan mahaɗin yake a yanzu, lissafi yana nuna lokacin da aka ce kwato matar janar ɗin nan aka yi fire for fire da shi, yana nuna ƙarya ake yi. Lissafi yana nuna da gangan ne. Lissafi yana nuna ba mamaki rarrashin sa aka yi ya ba da wannan matar saboda kada gwamnati da jami'an tsaro su ji kunya. Amma wannan ci baya ne, kasawa ce, mutum ya kashe janar guda na soja. Duk da wani zai ce ritaya ne, wallahi mu a gurinmu da ritaya janar da wanda ke aiki gaba ɗaya mu a gurinmu duk ɗaya ne, domin mu ba muna kallon ofis ɗin ba. Abinda muke kallo, muna kallon irin kuɗin da aka kashe aka yi masa training, irin amfanin da yake da shi a cikin al'umma inda za ta ɓaci. Abinda muke kalla kenan. Shi yasa muke kallon janar ɗin soja da ritaya janar da acting janar wanda ke da ofis, mu a gurinmu duk ɗaya ne, domin idan ta kace mai duka amfani iri ɗaya za su yi mana. Saboda haka zai zama abin ci baya, zai zama abin bakin ciki, abin haushi, mutumin da ɗan ta'adda ne ya kashe janar, ya yi wulaƙanci, ya yi rashin mutunci kafin kashe janar ɗin yake da nafin ɗinsa. Yau a waye gari wannan ɗan ta'addan yana barazanar kai hari wani state, kuma ba wai a'a a ɓoye ba, ya fita ƙarar ya faɗa a social media na cewa zai zo kai hari. Yanzu kuna son ku fito ku gaya mana cewa matar wannan sojan da gaske kuke fire for fire kuka yi? Na rantse da Allah, in kowa ya yi da ni ban yadda ba. Ƙarya ne, maganar banza ce. Domin in fire for fire aka yi, ya kamata ko da ba a kashe shi ba, shi da kansa ya san cewa ku ba kan wallasa bane ba. Amma a yau an wayi gari wannan bawan Allah shine a yanzu yake fitowa yana yin barazana. To ƙarƙashin wannan barazanar tasa shi yake nuna cewa lallai abunda ake gaya wa mutane cewa ana iya bakin ƙoƙari akan 'yan ta'addan nan ƙarya ne. Kuma shi yake nuna cewa lallai Waɗansu daga cikin shugabannin Fulani munafukai ne, zallan munafukai. Domin ko shakka babu, akwai abubuwa guda uku waɗanda abubuwa guda ukun nan suna tattare da waɗannan waɗansu daga cikin shugabannin Fulani. Ga su, zan zayyana waɗannan abubuwan guda uku. Abu na farko, a cikin waɗansu daga cikin shugabannin Fulani da suke kiran kansu su ne masu kare muradun Fulani da sauran abin da ya kamata ko abin da ya kama da haka. Na farko, suna amfani, akwai waɗanda a cikinsu suke amfani da waɗannan 'yan ta'addan don neman kuɗi. Idan na ce don neman kuɗi, shine ba sa son wannan ta'addancin ya ƙare. Saboda me? Saboda idan an kama 'yan ta'addar ba a kai ga an kashe su ba, kamar inda na taɓa faɗa, a cikin lalatattun waɗansu daga cikin shugabannin Fulanin akwai waɗanda suke karɓar miliyoyi gurin 'yan uwan 'yan ta'addan nan. Idan suka tashi, in sun karɓi miliyan 10, su je su bada miliyan 5 a inda za su bada cin hanci a gurin da suke karɓo su. Saboda haka waɗanda suka san haka tana faruwa sun san haka. To shi yasa a cikin munafukai makiya Allah waɗansu daga cikin shugabannin Fulani akwai waɗanda waɗannan shine aikinsu. Aikinsu na biyu, akwai waɗanda suke kallon waɗannan yaran a matsayin wai suna yin ramuwar gayya, saboda akwai wai ai ana kashe musu mutane, ana kashe musu Fulani, saboda haka waɗannan yaran su ne suke ramawa. Wanda kuma sun manta cewa waɗannan yaran fa suna kashe mutanen da basu ji ba, basu gani ba, kuma ba su suka kashe musu mutane ba. Wannan zai zama iyaka zalunci, zai zama iyaka rashin mutunci da iskanci, ka dinga kallon waɗannan 'yan ta'addan a matsayin ka da Bafulatani wai waɗannan suna yin abin da suke yi sunan ramuwar gayya. Abu na uku shine abin da ya fi komai muni. A cikin waɗansu daga cikin lalatattun shugabannin Fulanin nan akwai waɗanda suke kallon waɗannan yaran 'yan ta'adda a matsayin abin da suke yi ɗin nan suna yi musu ne ramuwa ta ƙabilanci, ko kuma a'a, suna sa harkar ƙabilanci a tattare da su, ko kuma a'a, ƙabilar su ne, 'yan uwansu ne, madama suna nan a matsayin 'yan uwansu Fulani, ba za su iya ba da ƙofa a yi wa yaran wani abu ba. Saboda haka abin da ke tafiya da wannan rashin mutuncin, ko kuma in ce wannan munafuncin, shine yana tattare da abubuwa guda uku nan da na lissafa. Abu na farko shine waɗansu na neman kuɗi da harkar, kuma daga cikin Fulani ɗin waɗansu ba neman kuɗi suke yi ba. Abin da suke yi da harkar, waɗansu suna kallon harkar a matsayin waɗannan yaran su ne masu rama musu in an musu kisan gilla. Waɗansu kuma ƙabilanci yasa ba su son a taɓa waɗannan yaran. Kuma na rantse da Allah, lokaci ya kusa wanda duk wanda sunansa ya zo hannunmu a cikin waɗanda suke da hannu a cikin irin waɗannan rikita-rikitar, wallahi za mu zo mu faɗi sunansa, mu faɗi inda yake, mu masa addu'ar Allah tsine masa albarka. Idan mutane suna kusa da shi, su damƙe shi su ba jami'an tsaro. Idan jami'an tsaro sun ga dama su hukunta shi, in kuma su ma munafukai ne, su sake shi ya ƙara gaba. Saboda haka babu yadda za a yi irin waɗannan abubuwan su dinga faruwa kurin a zura ido a shiru. Mutanen nan, in ba rashin mutunci ba, mutum ya kama mutane ya kashe, ya kama manya da ƙananu ya kashe, ya yi iskanci, sannan yau a waye gari wannan mutumin kuma wai ya zo yana barazanar cewa zai kai hari wani waje, sannan kuma kurin shiru kake ji, babu labarin cewa ana neman sa ko an je an kamo shi. Haka za a zura masa ido. Kamar yadda muke samun labari ma, idan labarin ya inganta, ina jin har a yanzu ya fara kai hari inda yake so zai kai. Yanzu haka za ku bar shi sai ya zo ya kashe bayin Allah, ya kashe mutane, ya kashe talakawa 'yan ba ruwana tsakanin Kano da Katsina. Sannan kuma sannan sai a yi fargar jeji, sai a zo sannan a ci gaba da cire kuɗi a ɓangaren tsaro, a ce sannan za a yi ƙoƙari a yi maganinsa. Saboda haka mu da wannan, wallahi summa tallahi, muke mugunyar addu'a ga duk wanda ke da hannu cikin irin wannan rikita-rikita ɗin. Allah ya tsine masa albarka, kuma ba za mu yafe masa ba duniya da lahira. Kuma zai zama abun kunya waɗansu daga cikin Fulani a ce bayan ɓarnar da yaran nan suke, amma su ma su soka harkar ƙabilanci a ciki, kamar yadda a kullum muke magana kan waɗancan maguzawan 'yan Hausa zalla. To kuma me bambancin ku da waɗancan maguzawan? Haka kurin sai kaga wani mara kunya wai a matsayinsa na ɗan Fulani, ba Fulatani mara kunya saboda ɗan iska ne, bayan kisan da waɗannan marasa kunyan yaran suke da sunan Fulani, amma kai saboda baka da kunya, kai ne zaka fito social media ka zo ka dinga yi mutane kafafa da wata kabilar ka, da wani kai cewa kai wani na musamman ne, ku kabilar ku ta musamman ce. Kai ka ce ba a taɓa karanta muku ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum ba. Kai ka ce ba ku taɓa jin wannan aya din ba. Saboda haka abin ya zama ma kun raina mutane, kun mai da mutane ba su san abin da suke ba. A can gurin ana magana da waɗancan akan cewa ya kamata su daina abin da suke yi, abin da suke kabilanci ne, kabilanci kuma maguzanci ne, ba komai bane ba.
Amma a gefe ɗaya, a lokacin da waɗansu daga cikin yaran ku suke rike da bindigu a cikin daji suke kashe mutane, a lokacin a gefe ɗaya kuma waɗansu 'yan iska a cikin ku kuma su fito suna mutane wata maganar banza ta ƙabilanci. Saboda haka lalle ku sani, na rantse da Allah, duk waɗanda suke bara gurbin Fulani waɗanda suke da hannunsu a cikin irin wannan, na rantse da Allah, duk ranar da sunan ku ya bayyana, duk ranar da asirin ku ya karasa tonuwa, na rantse da Allah sai zama a wannan Najeriya ya gagare ku. Kar ku ce ba mu gaya muku ba. Wannan shine sakon da muke aika muku da shi. Sakon farko ga gwamnan Kano, ga gwamnan Katsina: me kuke yi akan Kacalla Maha da yace zai kai hari Kano? Sako na ƙarshe akan waɗansu daga cikin lalatattun shugabannin Fulani waɗanda da hannunsu a cikin wannan rikita-rikitar, waɗanda da hannunsu cikin waɗannan abin, har da waɗanda suke sa ƙabilanci. Idan kunnen ku ya ji, gangar jikinku ta tsira. Idan kuma kun ce ba za ku daina ba, za ku ci gaba da zalunci da rashin mutunci, gwamnati za ta ci gaba da kau da kai daga kan irin wannan zaluncin. Ga fili ga mai dokin nan.